Wanda baya zikiri kamar bambancin rayayye da macece. Saboda haka mu yawaita zikiri, mu yawaita zikiri duk inda muke, mu dinga zikiri sai wurin ya rayu, kuma mu daina gulman mutane gaskiya. Ko mutane sun yi abin da ba kyau, kar mu yawaita magana, kar mu yawaita. In kai ɗan yi magana ɗaya biyu a matsayinka na ajizi, sai ka tuna, sai kai maza ka tuba, sai a bar magana. Don ƙa'idar mutumin da ba annabi ba, ba mala'ika ba, ba kudubi ba, ko an hana abota zai iya. Shi ne ke gwada cewa kai ba su bane waɗansu. In har ya zama duk abin da suka bari ka bari, abin da duk suke yi kake yi, kai da su ɗaya ne. Mutane ba su gane wannan. Shi yasa za ka gan ana so a zagi wasu, a ce ai ba haka shehu yake ba, ai shehu kaza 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 kaza. So kake yadda shehu yake kuma ba ka zancen banza, zancen wofi. Ai duk wanda ya iya yin abin da shehu yake, ya zama harfan da harfin, sawa an bi sawa, to ya zama shehu, ya zama shi, ya zama shi. Kuma shi ya riga ya faɗa: udriku man maza a futu man baka. Na riski wanda suka wuce, na tsere ma wanda suka rage. Saboda haka abin da ya kamata a kwaikwayi shehu, a yi aiki mai kyau. Amma baka isa ka ce wai duk abin da yake shi zaka yi, baka isa ba. Ai matsayi ba ɗaya ba, aiki ba zai zama ɗaya ba. Yanzu abin da raƙumi yake ɗauka, ana ɗora jaki?
Ba zai tashi ba.
Balle ɗan akuya. So mu yi aiki mai kyau, mu bar saban Allah. Idan saban ya zo kuma mu tuba, kar mu fake da Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim. Su ma ba su yadda ai ba, ba su yadda a samu. In muka yi, shi yasa suka ba mu wannan ayyuka, suka ce ku riƙe waɗannan, ko da matsala ta faru ku yi, ku karanta, sai ku wuce. Ni ne kawai. Subhana rabbika rabbil izzati.
Alhamdulillah.